العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، al'ummar musulmi masoya Allah da manzo, maza mu da matanmu, mu sani Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicce mu kuma ya halitta muna mutuwa da rayuwa, kuma ya sanya rayuwar nan da zaran ta zo ƙarshe to mutuwa ta zo automatic. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya wannan rayuwa tana zagayawa ne tare da ainihin ƙarar da rayuwarmu. A duk lokacin da ta zo, minti ɗaya ya zo, to ya ce muna rayuwa ta minti ɗaya. Haka sa'a, awa guda, mun yi asarar rayuwarmu ta awa ɗaya. Haka kwana ɗaya, mun yi asarar kwana ɗaya a cikin rayuwarmu da Allah ya ebo muna. Haka zuwa sati, da zarar sati ya zo ya wuce, to mun yi asarar satuttukanmu da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗebo muna a rayuwa. Haka wata, duk lokacin da muka yi wata, to Allah Tabaraka wa Ta'ala ya cire muna wannan wata, ko mun yi asarar wannan wata, ya tafi daga cikin watannin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗebo muna a rayuwa. Ballantana su uwar gayya ita ce shekara. A duk lokacin da muka shekara, to mun yi asarar wannan shekara daga cikin shekarun da Allah Tabaraka wa Ta'ala ɗebo muna. Wanda Allah ya ɗebo ma rayuwa shekara 60, to da ya shekara ɗaya saura shekara 59. Wanda Allah ya ba shekara, ya yi ƙaddata mai shekara 70, da ya shekara ɗaya saura shekara 69. To haka wannan shekaru su dinga rejewa, suna rejewa, suna rejewa, suna rejewa, suna rejewa, a hankali a hankali, har lokacin da za a waye gari yanzu gurbin shekara ya ƙare, babu shi, sai ya rage gurbin watanni, har ya zama gurbin watanni ya ƙare, sai gurbin ainihin satuttuka suka rage, har a zo gurbin satuttuka ya ƙare, sai gurbin kwanaki ya ƙare, har gurbin kwanaki ya zo ya ƙare, sai ya raba, sai ya rage saura gurbin awoyi. Wallahi ko kana lahiya ko baka lahiya, ko kana lahiya, kana cikin ƙoshin lahiyarka, amma gurbin rayuwarka ta rage saura gurbin awoyi ne. Wallahi gurbin nan na ƙarewa aka kai zero, ka gama tahiya lahira kenan, ko da sababi ko ba sababi. Har aka yi gurbin sakwanni, har aka yi gurbin sakwanni, har aka yi zero, shikenan ka tafi kenan. To haka wannan rayuwa take ya al'ummar musulmi. Shi yasa kada mu kuskura mu yi wasa da wannan rayuwa tamu, mu shagala da fitintinu na duniya waɗanda suke zuwa, waɗanda fitintinu nan ba fa magani gare su ba, kuma ba ƙarewa za su yi ba. Ita kuma rayuwar tamu fa ƙarewa za ta yi. Kada fitintinu rigingimun siyasa ya hana ka halartar juma'a a kowace juma'a. Wannan ita ce juma'a ta farko a wannan sabon shekara tamu ta musulunci ta 1448. Ga ta alhamdulillah mun halarta. Ku sani wani daga cikin musulmi ba zai samu wannan juma'a din ba, kuma bai da wani uzuri. Kaga daga nan an cire wannan juma'ar wanda wani ba zai samu ba daga cikin jerin jum'o'insa na ainihin wannan shekara. Da haka idan ka duba wannan shekara ta wuce, sai ka duba juma'a nawa ka yi asara.
Ko juma'a nawa ka zo da wuri-wuri? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya zo juma'a a sa'a ta farko, Allah zai bashi lada kamar yayi rarraba, yayi sadaka da naman raƙumi, ƙaton raƙumi. Wanda ya zo sa'a ta biyu, Allah zai bashi lada kamar yayi sadaka da naman ƙaton sa ga al'umma. Wanda ya zo sa'a ta uku, Allah zai bashi lada kamar wanda ya yi sadaka da naman ƙaton rago ga al'umma mabukata. Wanda ya zo ga sa'a ta uku, ta huɗu, kamar mutumin da Allah zai bashi lada kamar mutumin da ya yanka ƙaton zakara ya raba ma al'umma. Wanda ya zo a sa'a ta biyar, Allah zai bashi lada kamar mutumin da ya raba kwai, ya dafa kwai ɗaya ya raba ma mabukata. Idan liman ya hau mimbari, mala'iku sun rufe fayil, su ma sun zo suna sauraren huɗuba, in ji Annabi Muhammad. Ashe kaga mutane suna asara, waɗanda suke kwatanta sai liman ya hau mimbari ko sai ya kusa hawan mimbari don kada a ci kada a ɗauki lokacinsu. Ashe suna asara, ba su cikin list na wanda za su samu wannan falala, amma suna cikin waɗanda za su samu ita sallar juma'a ɗin. Amma dai wannan list da za a kai ma Allah ranar wannan juma'a, to gaskiya ba su ciki. Duk mutumin da liman ya riga shi cikin masallaci, to baya ciki, ba cikin wannan list. To haka za ka zo ka isko mutane suna ta asarar wannan jum'o'i, ko kwan ba su, ko ladan kwan ba su samu. Adadi mai yawa juma'a ta shekara ko ladan kwai ba a samu. Da yawa su kullum makara suke yi, ba su cikin list ɗin mala'iku masu rubuta wanga garaɓasa, wanga lada ta garaɓasa, ba su ciki. Kai, akwai wani wanda har a gama har shekarar ta ƙare gaba ɗaya ba zai samu wannan lada ko da ta kwan ba. Kullum ya zo ba list ɗinsa, ba sunansa a cikin wannan list na mala'iku da suke rubuta wannan falalar, amma akwai sunansa cikin wanda ya halarci juma'a. Al'ummar musulmi, kar ainihin rigingimu na rayuwa su ainihin hana mu ibada, mu koma ma Allah tabaraka wa ta'ala. Kada rigingimun APC da PDP da APGA da sauran fatutuka na siyasa, idan kai ɗan siyasa ne, su hana ka ribatar rayuwarka da Allah bai halicce ka ba sai saboda bautarsa. Kada ka yadda rayuwar duniya ta rudar da kai. Kada matsalar man fetur da tashin dala da tashin abinci da rashin zaman lafiya ko rashin tsaro da rashin kwanciyar hankali ko rigimar 'ya'ya ko rigimar mata ko rigimar makwabta ko rashin wurin zama ko talauci ko rashin lahiya ko wani abun da kake ganin wannan kuma mai shagaltar da kai ne, to kar ya kuskure ya raba ka da bautar Allah da Allah ya halicce ka saboda ita. Wa'annan duk rigingimun da ka sani kana fama da su, muna fama da su, na matakin gwamnatin tarayya ne ko matakin jihohi ko matakin ƙananan hukumomi ko cikin unguwayye ko 'yan sara suka ko bandit ko 'yan Boko Haram ko 'yan Lakurawa, duk wata fitina da ka sani ba saboda ita Allah ya halicce ka ba. Kuma wallahi wa'annan fitintunin ko ba ƙarewa za su yi ba. Idan wasu sun ƙare, wasu za su taso. Haka fitintunu suke a zamani, haka fitintunu suke tun lokacin da ɗan Annabi Adamu na farko ya kashe ɗan uwansa. To duk lokacin aka sa ɗigon fitina, tun lokacin ya sa ɗigon fitina aka ci gaba da kashe-kashe, kuma har duniya ta ƙare sai dai ƙaruwa kawai za su yi kashe-kashen, ba wai raguwa za su yi ba. Fitintunu ne za su ba su da iyaka. Amma kar ka yadda waɗannan fitintunu na zamani wallahi su shigarce ka. Kada ka ce kai dan kana talaka yanzu shikenan kai za ka tsaya sai ka samu kuɗi sannan ka bauta ma Allah. A'a, ba ka da abinci, sai ka samu abinci za ka bauta ma Allah. Ba dan haka Allah ya halicce ka ba. Duk wata fitina da ma ka sani, idan ka haƙura ka koma ma Allah, to Allah tabaraka ta'ala zai baka lada ita wannan fitinar. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yake cewa akwai abin mamaki ga al'amarin mumuni, al'amarinsa gaba ɗaya alheri ne. In wata matsala ta same shi ta alheri ya gode ma Allah, alheri ne a gare shi. Idan wata matsala ta same shi ta sharri ya gode ma Allah, ya yi hankuri, alheri ne a gare shi. Manzon Allah ya ce ba wanda ke samun wannan in ba musulmi ba.
Al'amarin musulmi gaba ɗaya komai alheri ne, saboda kada ka yadda wani abu ya ɗauki hankalinka. Ga mu dai yanzu muna Juma'a ta farko, yana da cikin lokaci. Haka lokacin mu zai dinga tafiya, yana rejewa, yana rejewa, yana rejewa. Kwatsam sai ka ji an ce wani na kusa da kai ya rasu, wani wanda ka sani ya rasu. Ga anan wata rana za ta zo kanka, kawai ka ga kaka kai ma yanzu rasuwa za kai, ga ka ka rasu, shikenan magana ta ƙare. In ka yi aikin ƙwarai shikenan, idan kuma ka biye rigingimun da ba ƙarewa za su yi ba, shikenan abu ya lalace. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala ya yi rantsuwa da lokaci saboda muhimmancinsa. Allah tabaraka ta'ala bai taɓa rantsuwa da halittarsa ba wai don girmama ita halitta, a'a, sai dai nuna ita halitta tana da hatsari, tana da hatsari. Allah ya yi rantsuwa da lokaci, ya ce: "Wal asr, innal insana lafi khusr, illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr." Allah yana rantsuwa da lokaci, kuma ya rantsa ya ce lalle ɗan adam na cikin asara, sai dai waɗanda suka yi imani kaɗai suka fita daga cikin wannan asara, suka yi wasilci da gaskiya, suka yi wasilci da haƙuri. Domin duk lokacin da kace za ka yi aiki na gari kuma ka yi kira zuwa ga aiki na gari, to sai dai ka yi haƙuri, amma sai an canza maka sura, sai an maka canza, sai an maka maƙarƙashiya, sai an maka sharri, sai an komi, ba abin da za a maka ba. In dai manzannin Allah alaihimu salatu wassalam ba su kuɓuta daga bakunan mutane ba na a jefe su da miyagun ƙazufa, a canza masa suna, to wani mai da'awa kada ma ya tunanin zai gama lahiya da bakunan mutane. Ya faɗi gaskiya kawai in zai faɗa, amma magana batun cewa ka zo lahiya babu, sai an tsangwame ka. Shi yasa annabi Allah subhanahu wataala ke cewa wata waso bis sabr, suka yi wasilci da hankuri. A lokacin da kai kira mutane zuwa ga aikin ƙwarai, to sai dai kai haƙuri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin Sahihul Bukhari, hadisin Abdullahi dan Abbas, yake cewa ni'imomi guda biyu da yawa mutane an musu kamun gagare su. Ni'imomi guda biyu da yawa mutane an musu kamunga. Ma'anar kamunga shine wato an kware su, sun kware kansu game da ainihin wato ni'imomi guda biyu, manya-manyan ni'imomi guda biyu, shine wato lahiya da kuma lokaci. Lahiya da lokaci, lahiya da lokaci. Da yawa mutum yana da lahiya amma ba zai tsaya bauta ma Allah ba, ya nemi ilimin addini, ya je makaranta, ya nemi inda ake darasin addini, ya fahimci yadda ake alwala, yadda ake sallah, ya fahimci tauhidi, ya fahimci waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai je ba. Sannan gashi da lokaci, yana da isasshen lokaci, amma bai je ba, har rashin lafiya ta kama sa ko kuma wani shuguli ya kama shi wanda ba yadda ya iya. Manzon Allah ya ce to da yawa mutane sun yi asarar ni'imomin nan guda biyu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce wannan ɗan adam da kuka gani, duka digin ɗan adam, dukkan mu gaba ɗaya, dukkan mu, da wanda ya imani da Allah, da wanda ya kafirce ma Allah, da mai bautar Allah, da kowa da kowa gaba ɗaya, Allah ya yi alƙawalin babu ɗan adam da zai ɗagawar tashin alƙiyama sai an tambaye shi akan abubuwa guda biyar, a wata ruwaya guda huɗu. Na ɗaya, sai an tambaye shi akan rayuwarsa daga ranar da ya balaga zuwa ranar da zai mutu, akan me ya ƙarar da wannan rayuwar tashi, sai ya yi bayani, sai ya yi bayani. Akan salloli ya ƙara da ita, ya tsare salloli, ya tsare azumi, ya tsare zakka in Allah ya bashi dukiya, ya kiyaye haram, ya kiyaye makaruhi, ya kiyaye wajiban da Allah ya ɗora mashi, ya ma san su tukuna, ya tsare tauhidi, ya tsare sunnar Annabi Muhammadu, koko ya ƙara rayuwarsa akan rayar da bid'a da kiɗi da dukan ƙirji? Wallahi sai Allah tambaye shi. Koko akan sharholiya, akan wajen disco zai ƙare, sai an tambaye shi akan me ka ƙara rayuwarka. Koko kan wani neman kuɗi kawai ka ƙara rayuwarka, neman kai sai kayi arziki, sai kayi kuɗi, sai an tambaye ka. Annabi ya ce kuma sai an tambaye shi akan ƙurciyarsa. Ƙwarai, sai an tambaye shi akan ƙurciyarsa, akan me ya ƙara da ƙurciyarsa. Ga ƙurciya nan ana ta fama da ita, ka ga mutum yaro matashi wanda zai iya tashi ya nafila raka'a 11 a cikin dare, amma ina, babu abin da yake in ba dannan waya ba. Har garin Allah ya waye yana danna waya. Ya shedan ya haramta mashi ya tashi nafila raka'a ɗaya, nafila raka'a ɗaya ya asararta, danna waya kawai.
Abubuwa ga sun na fitintunu sai an to ballantana ma kuma kai dan ƙwallo ne lokacin kurciya, a'a kai dan kokowa ne lokacin kurciya, a'a kai dan dambe ne lokacin kurciya, a'a kai makiɗi ne ko ka kware da rawa a lokacin kurciyarka. Duk sai Allah, duk sai ka yi bayani, sai ka wa Allah bayani akan me ka karar da wannan wato rayuwarka mai kyau ɗin nan, mai ƙarfi, wanda idan ka bi ka cimmuwa, idan aka kore ka tsere, a kan me ka ƙara? Sai kai an tambaye ka aya nawa ka haddace, hadisi nawa ka haddace, so nawa ka je makaranta, so nawa kai qiyamul layli, so nawa kai kaza, so nawa kai kaza, so nawa ka je ginin masallaci. Duk sai an tambaye ka yi bayani, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Za a tambaye ka akan dukiyarka, ta ina ka nemo, shi ne tambaya ta farko. Sannan a ina ka batar da ita? Kwabon da ka samu sai an tambaye ka ina waye baka, ina ka samu, gado ka yi, kyauta aka baka, kasuwanci ka yi, ina ka samu wannan kwabon? In ka gama bayani sanato, ina ka kashe? Dukiya ɗaya take da wannan hatsarin, tambaya A da B. Ko a wajen jarabawa tambaya mai 'ya'ya tana da wuya. Ko a wajen jarabawa wanda ya karatun boko ya san matsalar tambaya mai 'ya'ya. Amsa wannan tambayar tana da 'ya'ya A kaza, A B kaza. To ita wannan A da B ce, ina ka samo dukiyar, waye baka? In tsuntuwa ka yi, an ce maka idan an yi tsuntuwa za a kashe ne? Don mafi ƙarancin sata ita ce tsintuwa. Ƙaramar sata mafi ƙaranci ita ce tsintuwa. Kana tsintar kuɗi kawai ka je ka kashe, ita ce ƙaramar sata. Kuma Allah sai ka biya ta da tashi alƙiyama, a sai ka biya ta. Shi Allah ya san wanda ya da kayan ai. Amma idan ka zo kan nemi mai wannan kuɗi tsawon shekara guda baka same su ba, kuma neman mai wannan kuɗi na tsakani da Allah shekara guda baka same su ba, to Allah ya halatta maka kai amfani da su. Amma Annabi ya ce tun da mai su ya zo sai ka biya shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine musulmi. Dan haka dukiya ina ka samo, ina ka kashe? Idan ka samu dukiya baka an kai kyauta, wani ya bani kyauta, to ina ka kashe? A'a, taba ni sha, a to shikenan an kama ka. Giya, ƙwaya, ko kawai haka almubazzaranci kawai, ka je ka yi abin da ko 'yan mata ma za ka raba ma. Ballantana a ce an waye gari Allah ya baka arziki na dukiya, ka je ka miƙa ma karuwa, ka je ka zina da ita, ka ja ma kanka bala'i. Su dai wannan laifin ma ɗaukar kuɗin ka ba karuwa don kai zina da ita, wallahi babban bala'i ne. Su wannan kuɗin hisabin su daban yake, sannan hisabin zina daban. Ina ka samu dukiya, ina ka kashe? Ina ka same, ina ka kashe? Ka samu dukiya ka yi sadaka, ka samu dukiya ka ci abinci, ka samu dukiya ka ba dan uwanka sadaka, ko ka sanin zumunta, ka taimaki mahaifinka, ka taimaki mahaifiyarka, sai ka ji daɗi da tashin alƙiyama. Ana baka, ana tambaye ka, kana ba da amsa, kana jin daɗi, kana murna. Allah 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 sai ya yabe ka a cikin dubun al'umma, ya ce wuce wa ka aljanna. Abu na huɗu wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce dalle sai an tambaye mutum shine mai, shine ainihin ilimin sa. Wa'azin da kake ji sai an tambaye ka. Abu kaza ka ji yana da kyau ko bai ba, ka taba jin abu kaza na da kyau ko baka taba ji ba? Ba irin duniya ba ne balantana kawa Allah ƙarya. Baka yi sama sai a rufe bakin naka, sai a sa hannuwa su yi magana, gaɓoɓi su yi magana, ƙafafu su yi magana, jikinka ya yi magana, a hana bakin magana, tunda bakin ya saba da ƙarya a nan duniya, sai a hana ka magana gaba ɗaya. Haka abin yake. Bara ilimin da ka sani, ka yi aiki shi ko baka yi aiki da shi ba? Ka yi aiki shi ko baka yi aiki da shi ba? Wannan ilimi, kowa mai ilimi ne cikinmu nan gaba ɗaya. Waye bai san kallon mata haramun ba ne? Akwai wanda bai sani ba a taron nan namu gaba ɗaya? To so nawa muke kallon matan kuma mu kura musu idanu? Ballantana mata a waya, wani babban bala'i kuma. So nawa ne muke kallon mata? Waye bai san zina haramun ba ne? Waye bai san ƙarya haramun ba ne? Waye bai san gulma haramun ba ne? Waye bai san saba alƙawari haramun ba ne? Waye bai san sata haramun ba ne? Waye bai san riba haramun ba ne? Waye bai sani ba? Sai a jero haramun, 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 haramun sama da nawa za ka gaba ɗaya duka kowa ya sani, amma haka ake daurewa. Waye bai san sai da ƙwaya haramun ba ne, sai da wiwi haramun ba ne, sai da giya haramun ba ne? Waye bai sani ba? Balantana kashe mutum, balantana zagin mutum, waye bai sani ba? Amma ana ta yi. Duk sai an tambaye ka akan wannan ilimin. Allah zai tambaye ka, kai yanzu baka san cewa shan giya haramun ba ne? Dole ka ce ka sani. Dan baka saka ce a kai baka sani ba.
A kawo maka shaiduka babu iyaka ratata. Ita giya a kai da ita yi magana, ƙwaryar giya da ka sha ta yi magana, ta ce a ka sha. Ƙasar da kake a bisa gare ta ta yi magana, ce a ka sha. Ka ga shaidu, ka wa Allah ga dabara tashin kiyama, ka ga shaidu iri iri. Hanjinka ba su yi magana su ce a gaskiya mun ɗauki giya. Ba ka isa ba, dole ba magana gardama jama'a. Lahira a gaban Allah ba irin duniya bane, ba irin duniya bane jama'a. Shi yasa wajibi ne mu kiyaye wannan rayuwa tamu. Ga mu da yanzu muna farkon shekara, mu tabbatar da kowa ya tsaya ya shirya asarar da ya yi a shekarar baya, ya yi ƙoƙari ya kwabare nata a yanzu, ya yi ƙoƙari ya kwabare nata a yanzu. Bara ka sauƙi Alƙur'ani? Shekarar bara sau nawa ka sauƙi Alƙur'ani? Sau nawa ka yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sau nawa ka yi istighfari? Sau nawa ka yi azkaru sabahi wal masa'i? Sau nawa ka yi salati ga manzo Allah? Sau nawa ka yi sadaka? Sau nawa ka yi biya ga iyayenka? In mace ce, sau nawa ta yi biya ga mijinta? Sau nawa kuka haɗa zumunta? Sau nawa ka taimaki maraya? Sau nawa ka taimaki bajawara? Sau nawa ka taimaki tsoho ko tsohuwa ko mara lahiya? Sau nawa ka je ganin mara lahiya? Sau nawa ka je jana'iza? Duk wa'annan abubuwa sai ka lissafa bara. To in baka samu baka ga akwai gibi, to bana ga ta nan, Allah ya baka iko an shigo. Shi yasa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a hadisi Abdullahi dan Abbas, hadisi ne wanda al-Imam Al-Albani ya inganta a cikin Targhib wa Tarhib al-Imam Al-Munziri, yake cewa karibaci abubuwa guda biyar kafin abubuwa guda biyar. Abubuwa guda biyar karibace su kafin wasu abubuwa guda biyar kishiyoyin su zo. Annabi ya ce karibaci ainihin ƙurciyarka kafin tsufanka. Wannan haka ne, wanda an yaro yanzu bai gane wanga karatun ƙwarai, sai ɗan shekara 60 70 zai gano wanga karatun. Wallahi tallahi abubuwa da yawa za ka kasa wallahi. Karibaci ƙurciyarka kafin tsufanka, in ji Annabi Muhammadu. Karibaci lahiyarka kafin rashin lahiya ƙwarai. Karibaci wadata ta kafin talauci, ba kowa bane zai dawwama da dukiya. Karibaci lokacinka kafin rashin lokacinka ya yawa. Karibaci rayuwa kafin ka mutu. Al-Imamu Hasan al-Basri, Allah ya ji kansa, yake cewa ya kai dan adam, kai fa ba komai bane illa kwanaki. A duk lokacin da wani yini ya tafi, to wani ɓangaren jikinka ne, ɓangaren rayuwarka ce ta tafi. Wai shine za ka ga wasu suna happy new happy happy mina ne Islamic New Year, happy Islamic New Year. Ai duk wanda ka ga yana magana batun wai yana murna wata sabon shekara ta zo, yana murna, to na farko dai kaga ta asine bil kufari, koyi ne da kafirai. Sannan kai yanzu murna za ka yi alhali wancan rayuwa ta ga ta ƙare. Ina ka ga magana batun murna? Ina ka ga magana batun murna cewa wacce shekara ta ƙare ka shigo sabuwar shekara? Yanzu ƙarshen ta wannan shekara ita ce shekarar mutuwarka, kuma ka yi murna cewa ta shigo. Yanzu in ka san wannan shekara ita ce za ka mutu a cikin ta, murna za ka yi? Tsakani da Allah, murna za ka yi? Yanzu in duk cikin mu duk wanda ya san wannan shekara zai mutu, don Allah zai murna shigowar shekara ga? Ko da shekara 10 aka ce za ka mutu, ka tabbata za ka mutu shekara 10, sai mu ga shekara ta shigo sauƙi, ita shekara ita an cire shekara ɗaya, sauran shekara 9, murna za ka yi? Ai ba magana murna, magana ne na kuka cewa rayuwarka tana matsa kabari ne kullum. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala taimake mu, ya gafarta mana zunubanmu, ya ba mu ikon koma a wurin Allah rabbul alamina. Dangane da abin da shafi matsalolin tsaron Najeriya a ƙasar nan, gaskiya ina mamakin mutumin da zai zo ya ce wai tsaron Najeriya wai ya yi sauƙi, matsalar tsaro ta yi sauƙi, kuma ya yi shiru. Idan da zai yi adalci sai ya ce idan matsalar tsaro ta yi sauƙi, sai ya ce wani wuri ta yi sauƙi. Amma tsakani da Allah, matsalar tsaron Najeriya sauƙi ta yi ko ƙaruwa ta yi? Tsakani da Allah, haba jama'a, haba malamai, haba 'yan siyasa, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Wato idan abu bai shahe ka ba, shikenan yayi sauƙi ko? Amma in ya shahi wani ɗan uwanka, shikenan ba damuwa, wannan duk ba komai bane, ba komai bane. Yanzu matsalar da muke fuskanta a jihar Zamfara da jihar Katsina da jihar Sokoto da jihar Niger da jihar Kebbi, har da wani sabbin 'yan ta'adda wai suna Kurawa jama'a, da wani yanki na jihar Borno, Wanda harkar tsaro ne yanzu ta gargada, ta karaɗa, har ta zo ainihin jihar Kogi, ta wuce ta je jihar Kwara, har Kaiama Local Government a cikin ƙasar, a cikin jihar Kwara. Har mutum ya buɗi baki ya ce wai tsaro ya yi sauƙi, kuma ya yi shiru. Dan Allah, ya zo wannan sako idan ya kai ma shugaban ƙasa, shin bai karya gwiwar shugaban ƙasa ba? Shugaban ƙasa zai sake wani yunƙuri tun da an samu sauƙi, abin da ake buƙata ya samu. Hanyar Kaduna nan yanzu ita kanta sayan ta an kai ga barayin nan, ita kanta sayan ta an kai ga barayin nan. A ce wai tsaro ya yi sauƙi. Mutane ana kama mutane, ana kama janar na sojoji suna mutuwa a hannun 'yan ta'adda, har ka iya buɗe baki ka kalli 'yan ƙasan nan, 'yan arewa nan, ka ce wai tsaro ya sauƙi. Haba jama'a, a ji tsoron Allah. Muna dai fatan Allah ya kawo sauƙin shi, kuma Allah mai iko ne bisa kawo sauƙinsa. Amma idan mun cancanci Allah ya kawo mana sauƙin tsaron, wallahi Allah zai kawo sauƙin tsaro. Na farko mu yi addu'a mu koma ma Allah. Allah shine ya san yadda zai kawo mana sauƙin tsaron nan. Duk wani wanda ya yi karnuka ne ya hana ruwa gudu akan matsalar tsaron nan, wallahi Allah ne ya bashi, kuma Allah ya san yadda zai mashi. Allah ya kawo mana sauƙin tsaro. Ya Allah, ka ba mu sauƙi. Ya Allah, ka kawo mana sauƙi. Ya Allah, ka kawo mana sauƙi. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحب ويرضى، إنه ولي ذلك القادر عليه. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.